To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Tashin hankali ya barke yayin zanga-zanga 'yan adawa a Kenya. Mutane biyu sun hallaka. Ana cikin shirin ko ta kwana sosai a Faransa bayan da dakarun tsaron Ukraine suka ce sun bankaɗo wani shiri na kai hari a Faransar a lokacin gasar Euro mai zuwa. Za mu kuma je Morocco, inda a yanzu mata suka bi sahun maza wajen yin wasan fantaziya mai hatsari. An bindige masu zanga-zanga akalla biyu kuma wasu da yawa sun samu raunuka a birnin Kisumu na Kenya. Shaidu sun ce 'yan sanda ne suka buɗe wuta a lokacin zanga-zanga 'yan adawa. A kowane mako ana zanga-zanga a Kenyar don nuna adawa da hukumar zaɓen ƙasar, wadda 'yan adawa ke zargi da goyon bayan gwamnati. To domin ƙarin bayani ga Halima Umar Sali.
'Yan adawa sun yi zanga-zanga a yau, duk da cewa rundunar 'yan sanda ta haramta tarukan jama'a. A sassa daban-daban na Kenyar, mutane sun amsa kiran 'yan adawar. A Kisumu, hedkwatar 'yan adawar, jami'an tsaro sun ɗauki ƙwararan matakai wajen tarwatsa masu zanga-zangar. In ji ƙungiyar agajin Red Cross, an bindige mutane biyu, wasu shida kuma harsashi ya jikkata su. Amma a Nairobi, babban birnin Kenyar, an yi zanga-zangar cikin lumana bayan babbar kotun ƙasar ta bayar da izini. Duk da cewa yanayin ya bambanta, to amma dai duk kukan ɗaya ne.
Dole a mutunta haƙoƙinmu a matsayinmu na 'yan Kenya. Ya kamata su daina kai ruwa rana, su kira shugabannin a tattauna don a samu kawar da hukumar zaɓe.
Tun wata ɗaya kenan da ake takun saƙa tsakanin gwamnati da 'yan adawa, waɗanda ke neman a wargaza hukumar zaɓen ƙasar, wadda suke ganin tana goyon bayan ɓangaren shugaban ƙasa. A makon jiya, 'yan adawar sun ɗage zanga-zangar don su shiga sasantawa da gwamnati. Bayan tattaunawar ta ci tura ne suka sake yanke shawarar bazama kan tituna.
To idan kuna buƙatar wasu bayanan akan zanga-zangar Kenyar da ma wasu labaran, kuna iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An bankaɗo wata maƙarƙashiyar da ake zargin an shirya ta kai hare-hare kimanin 15 kamun gasar cin kofin Turai ta bana a Faransa da kuma a lokacin gasar. Haka dai jami'an leƙen asirin ƙasar Ukraine suka bayyana. In ji su, an kama wani Bafaranshi kuma an gano ɗimbin makamai. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Jami'an leƙen asirin Ukraine sun ce sun bi sahun wannan Bafaranshe ne tun watanni 6 kafin kama shi a watan da ya wuce. Sun gano tarin makamai da albarusai da suka hada da gurneti guda biyu da ake harba da makamin roka, da bindigogi biyar samfurin Kalashnikov wato AK-47, da kuma nakiyoyi masu nauyin fiye da kilogram 100. Jami'ai sun ce yana kitsa kai hari ne a wurare da dama da suka hada da wani masallaci da kuma wurin ibadar Yahudawa a lokacin gasar cin kofin ƙwallon kafar ƙasashen Turai ta bana. Labarin dai abin damuwa ne ga hukumomin Faransa bayan harbe-harbe masu yawa a bara waɗanda har yanzu mutane ba su manta da su ba.
C'est aussi évidemment en termes de sécurité un défi.
Kalubale ne mai yawa ta fuskar tsaro, saboda 'yan kallo da magoya baya masu ɗimbin yawa ne za su halara a nan Paris da kuma zagayen birnin. Miliyoyi ne za su zo, haɗe da 'yan yawon buɗe ido. Dole mu tabbatar da kare lafiyar ɗimbin jama'a a birninmu.
An dai samar da 'yan sanda masu yawa yayin da 'yan tawagar wasan ƙwallon kafar Faransa suka doshi sansaninsu a kusa da Paris. Faransa za ta rarraba jami'an tsaro fiye da 90,000 a ko'ina a cikin birane. Da yake magana tun da farko, shugaban Faransa ya yi ƙoƙarin ƙara bayar da tabbacin tsaro ga maziyarta.
Ba za mu ƙyale wannan barazana ta shafi hanyar rayuwarmu ba. Barazana ce da a koda yaushe take. Ba zan kasance shugaban ƙasa idan ban shaida muku ƙarara cewar akwai barazanar ba.
Labarin makarkashiyar da ya zo ne a ranar da tawagogi da yawa daga ƙasashe daban-daban da suka hada da Ingila suke isa Faransa domin shiga cikin gasar wasan ta nahiyar ƙasashen Turai. Faransa dai ta kasance a cikin shirin kota kwana mafi girma, to amma kuma ƙasar ta ƙudiri ci gaba da gudanar da rayuwarta daidai gwargwado.
Ta bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan Boko Haram sun sake ƙwace garin Bosso na gabashin Nijar a iyakan Najeriya. Mazauna can sun gaya wa BBC cewa sun karɓe garin ne sakamakon sabon harin da suka kai a daren jiya Lahadi. A harin farko da 'yan Boko Haram ɗin suka kai a ranar Juma'a, sun hallaka sojojin Nijar ɗin 30 da wasu biyu na Najeriya.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai kwashe kwanaki 10 a nan London, inda za a yi masa maganin ciwon kunnen da ya dame shi. An dai shahe makonni a Najeriya ana ta jita-jita game da ƙoshin lafiyar shugaba Buhari bayan ya soke halarta wasu aikace-aikacen gwamnati guda uku. An kai gawan Muhammad Ali, tsohon zakaran damben boxing, a garinsa na Louisville a Amurka, inda aka bi da ita cikin garin a ayarin motoci. Za a yi jana'izarsa a ranar Juma'an nan. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da Sarki Abdullah na Jordan da kuma shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan za su halarci addu'o'in tunawa da shi a filin wasannin garin na Louisville a Amurkar. A China an yi sauyi ga wata doka ta yadda duk ɗalibin da aka kama yana sata jarabawar shiga kwaleji za a iya ɗaure shi tsawon shekaru 7. Za a yi amfani da sabuwar dokar tare da wasu matakan da yawa don hana 'yan makarantar yin sata a lokacin gwadawa ta awoyi 9. Wasu makarantun suna ɗaukar zanen yatsun ɗaliban don hana wasu zauna jarabawar a madadinsu. Ta bar kuma mu je ƙasar Morocco, inda tun fiye da shekaru aru-aru kenan da maza 'yan ƙabilar Baba a arewacin Afirka ke yin wasan fantaziya mai haɗari. Masu sukuwar dawakai ne ke gudu tare suna harba bindigoginsu a lokaci guda. To a karan farko kuma a yanzu su ma mata sun shiga wannan wasan. Ga Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Fantaziya wani tsohon wasa ne na al'adar Morocco tun kaka da kakanni. Hanya ce da maza ke nuna ƙarfinsu da iya sukuwar doki da ma jaruntaka. Amma a shekarun baya-bayan nan, mata ma sun shiga wannan fage inda suke ƙalubalantar al'adar. Amal kenan, shugabar ƙungiyar 'yan wasan ta mata zalla, kuma a yanzu su kaɗai ne ke shiga gasar wasan fantaziya a wannan yankin.
Kafin na fara fantaziya, ina ganin ba abin da mata suke yi sai girki da kula da gida. Amma yanzu mata su ma suna hawan dawakai. Yanzu mutane na ganin irin ƙarfin da mata ke da shi. Yanzu suna girmama mu. A baya suna faɗawa mata kalamai marasa kyau, kamar cewa nan ba wajenki ba ne, cikin gida ne wajen da aka san ki tare da yara.
To ta yaya take samun matan da ke shiga ƙungiyarta?
Nemo su nake, matan da ke son shiga wasan fantaziya, ba wai waɗanda ke son ɗaukar hoto ba. Kafin mu shiga fili muna yin addu'a Allah ya taimake mu, saboda idan kana fantaziya baka san abin da zai faru ba, mai yiwuwa ita ce ranar ka ta ƙarshe.
Abin da ake so dai shine gaba ɗaya ƙungiyar ta ruga a guje kuma su yi harbi duka a lokaci ɗaya. Ƙungiyar da suka fi yi tare a lokaci guda ita ke yin nasara. Duk da cewa mata na iya shiga wannan gasar a matakin yanki, to amma an hana su shiga gasar fantaziyan a matakin ƙasa.
Ta bar kuma mu duba wasu wasannin. Tsohuwar likiciyar club ɗin Chelsea Eva Carneiro ta yi watsi da tayin da aka yi mata na fiye da tabban miliyan 1 don warware wata takaddama aiki. Baya ga haka kuma Eva tana shigar da ƙara kotu akan tsohon manajan Chelsea Jose Mourinho, wanda take zargi da aza mata karan tsana da kuma nuna mata wariya. To a ƙwallon ƙafa dai, wani katafaren kamfanin kasuwanci a China zai sayi kashi 70 cikin 100 na club ɗin Inter Milan na Italiya wanda ke rukunin farko. Suning Commerce Group Co Limited zai biya kusan dala miliyan 305 akan Inter Milan ɗin. Shugaban China Xi Jinping yana kan gaba wajen ganin China ta yi suna a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. Dan wasan gaban Leicester kuma Jamie Vardy ya bar Leicester da kuma Arsenal cikin duhu yayin da har yanzu bai bayyana makomarsa ba. Kamata ya yi a ce Vardy ya sanar da zaɓinsa kamin ya tashi zuwa gasar cin kofin Turai a Faransa. To amma ya hau jirgi tare da sauran 'yan wasan Ingila ba tare da ya sanar da Arsenal bikin zuciyarsa ba. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.